Alhamdulillahi dai labari ya tafi, duk da dai ita wannan baiwar Allah fa ta botsare, ta ce fa ita fa sam gida za ta tafi. To an yi an yi dai akan ta haƙura, ta ce ita ba za ta haƙura ba, wanda kuma a ƙarshe dai shi Jaddi ya ta ƙoƙari na wato zai je ya ɗauko mata fasfot ɗinta, amma dai a taimaka a bashi ita su je ta yi wanka ta ɗan samu ta yi bacci, daga baya sai su dawo. A inda ta ce wani jami'in tsaro a wannan guri yana gefe ya nuna mata cewar kar ta yadda ba tare da wato shi da Jaddi ya gan shi ba. To mun je gurin dai da ita wannan baiwar Allah ta ce a ƙarshe dai an wato shiga da ita wato wajen inda ake tsare mutane, wanda kuma ta ce ta ga mata damƙan a wannan guri, ta ce aƙalla za su kai mutum 100. Ta ce a farko fa gaba ɗaya idonta fararen mutane ke bata, sai daga bisani tana dubawa tana dubawa sai ta ga wani gungu wanda baƙaƙen fata ne. Ta ce sun tarbe ta kamar 'yar uwa, domin dai yadda suka tarbe ta har jakarta suka karɓa suka je suka ajiye mata. Kuma ɗaya daga cikinsu ta yi ƙoƙari ta je ta samo mata ruwa, ta kai mata banɗaki, ta yi wanka ta fito, a inda kuma ta samu ta yi bacci. Sai daga bisani suka tashe ta da cewar ta tashi ta ci abinci. Ta ce bayan ta ci abincin ne sai suka fara mata tambayoyi, wanda a ƙarshe dai har ta gano cewar ita wannan baiwar Allah da take mata wannan ƙoƙari ai ƙaramar hukumar su ɗaya a nan jihar Kano. Ta ce daga bisani sai take gaya mata wannan gurin da kika zauna fa jiya a nan gurin aka ɗauki gawa, domin dai akwai wata 'yar Najeriya wacce kusan wani abu ya faru da ita aka kawo ta wannan guri har Allah ya mata rasuwa a cikin wannan inda aka tsare su. Har ma ta ce sun riga sun rabe duka kayan jikinta, ciki ko har da wayarta a matsayin ganima ko gado. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, gurin da ita wannan baiwar Allah take cike da mamakin cewar ta ya za a yi a ce a nan gurin an haihu. Yanzu za mu ɗora a kashi na 16. Sai ku biyo mu tare da ni Mu'az Musa Ibrahim da za mu ɗora da tattauna da ita wannan baiwar Allah. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri a kashi na 16.
Yauwa, barka dai.
To kina tsaka da gaya mana cewar kina ta mamakin yadda aka gaya miki wannan baiwar Allah kusan ta haihu ne. Me ya faru ne tunda na ji kin ce yarinyar ta ce sunanta Fatima?
To shine sai wannan 'yan Najeriyan take bani labari, ta ce ita wannan baiwar Allah da ta haihu ta kasance 'yar ƙasar Indiya ce. Aka ta zo aiki, ubangidanta shi kuma da ke ba imani ne da tausayi ne da su ba, 'yar shekara 15.
Ita mai aikin?
Ita mai aikin.
To.
Har sai ya kasance yana neman ta har ta samu ciki da aka gane. Ta fara laulayi aka gane, to kawai shine suka zo suka kata wannan kurkuku suka ajiye ta.
To.
A nan kurkukun ta goyon cikin nan.
To shi ba a haɗo har da shi ba tunda an gane?
Ƙarshe ma ai kukan da take cewa Fatima. Lokacin ta haihu an kawo yarinya da ita da yar asijin din, ice shi a bashi yar shi ba za ta zauna a wannan guri ba. Ga guri ba dai kyau ba menene, mutane cunkoso, yarinyar shi za ta samu matsala, saboda haka kawai a bashi yar shi ya kai gidan marayu. To shine A gidan marayu.
To ana ɗauka gidan shi zai kai ta. To.
Yarinya tana ta wannan uwar ya tana ta kuka tana Fatima Fatima, su kansu Indiyawan ba wanda ya kula ta.
Duk ba su kula ta To kamar dai ta ma dan samu tabuwa kenan.
ba. Su kula ta ba. Ta samu kamar matsala, babu wanka, babu kulawa, har ya kama ta soma wari. Ta soma yin wari. Saboda haka kowa yana toshe hancinsa, saboda haihuwar fari ce. Ga ta yarinya yar shekara 15.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata shekarar ta 15, ƙaramar yarinya ce ta samu wannan matsalar, amma magana ta Allah su suke jefa kansu. Akasarin waɗanda suke zuwa daga Indiya an faɗi matsalarsu, su kawai ba wai iya aikin ne ya kawo su ba, suna haɗawa.
Muna bara muna karuwa.
Yawwa, abin da suke kenan, saboda haka dan su tara dukiya. To shi yasa aka fi samun wannan matsalar a tare da su.
To Allah ya kyauta.
Domin ba ita kaɗai ba ma, again ga wasu mata su huɗu su ma da ido na ya nuna min su suna kwance. Idan su ya ɗashe.
Gaba ɗaya sun yi wani iri.
Su ma fararen ne?
Eh, fararen fata ne, su ma duk Indiyan ne.
To.
Sai 'yan Najeriya su ce min, to wayannan da kika gansu su kuma goyon ciki suke.
Su ma?
A cikin sijin ɗin fa goyon ciki suke. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kyauta. Mu koma ɓangaren tunda mu ke ce abin ya shafe mu kai tsaye. A ƙarshe ya aka yi kika samu kika fita daga wannan waje? Komawa can ɗin kika yi koko gida aka yi?
A ƙarshe kaga saboda dama tuntuni tun daga gidan tsohuwa na kira gidanmu waya ta, to fa ga fa halin da ake ciki, a kowane lokaci za ku gani. Ta kace min ni da tsohuwa har da zuwa police station.
To.
Na gaya musu sun san da cewar ko a yau ko a gobe za su gani.
Zancen.
Saboda haka har ma
Mahaifiyarki kenan kin kira ta.
Eh, har ma ƴan uwana suka haɗu suka yi ta addu'a, suka yi ta addu'a akan cewa Allah ya kuɓutar da ni daga hannun wayannan azzalumai.
Mutane.
Eh.
To duk da dai ke kira ganin zalunci suka yi miki.
To ana a haka ba awa 2 aka ban ba, sai kawai Jaddi zai kawo.
Dama awa 2 an ce wancan shi zai kawo passport haka.
To kawai sai gashi wani shurta ya shigo.
Me shurta ɗin?
Ɗan sanda. Yana shigowa sai ya ambaci sunana, sai na fito, sai ya ce to haƙuri muka zo mu baki.
To, shine shurta ɗin. A still kuma?
Jaddi ba zai zo ba sai gobe.
An ɗaga zuwan kenan.
Mun san dai wannan gurin nan ba za ki ji daɗin zamansa ba, amma hakan ya fi maki alkhairi akan ki bi shi. In kika bi shi wallahi tallahi ba za su taɓa yadda ko ƙofar gida ki ƙara fita ba, ballantana har ki samu damar da za ki zo gun jami'an tsaro.
Yake faɗa.
Saboda haka shi isa nan ya fi miki alkhairi, ki yi haƙuri, mun san dai ba daɗi ki zauna a nan ɗin, amma ƴan uwanki ne, ki yi haƙuri.
Yake gaya miki.
Ki yi haƙuri zuwa gobe. Na ce ba ni da damuwa ba komi. Sai na ce ina da magana.
To.
Amma ba a kaina ba ne ba.
To.
Sai ya ce me? Sai na ce dan Allah wannan baiwar Allah an ce kwana 3 da haihuwa, gashi ba kula, gashi har ta soma wari, ba magani, kwana 3 da haihuwa, ya kamata ku taimaka a kai ta asibiti.
Ke Kina zuwa har kin fara neman ki shigar kuma da buƙatar wasu, ke ma kina fama?
Eh, to amma balaraban nan mai zai fara ya ji na ambaci riha ɗin nan kawai sai Tana wari, sai toshe hanci ya danna da gudu ya fice garkabe ƙofa.
Me riha? To, subhanallahi, bai ba saurare ki akan zancen ba.
Abin nan ya bani tausayi. Ya ban tausayi.
Ke ma kika koma.
Eh. Can kuma ga wata ita ma 'yan Najeriya ce, ita kuma ta haukace tuburan.
Me ya faru?
Wallahi tuburan haka wai aka ganta ta haukace tuburan, Allahu alam.
To mu je, Allah ya kyauta. Goban ta iya aka yi.
Eh, to shine ai tsaya ka ji. Ita wannan ta ce da ni da Allah ga hoton wannan baiwar Allah, ga kuma unguwar da take.
Saboda kin ga Ita wannan wanda ta haukace.
Eh, dan Allah in nemi iyayenta akan in faɗi halin da take ciki ko da addu'a a mata.
Ita wannan 'yar Kano ɗin ce take gaya miki.
Eh.
Ita 'yar Kanon ba ta da tunanin fita ne take tunanin in kika je ki isar da saƙo?
A tana da tunanin fita mana, saboda ita Ita su 'yan gudu da waɗanda suke son a samar musu aikin tsarkin tsohuwa su samu ƙarin salari.
Ita me ta yi? To.
A hanyar ba an ce akwai wasu mutane da suke zuwa ka ba su kuɗi su sace ka a mota ba, to a lokacin su kuma kafin su kai ga gun wannan masu motar an garkame su, an kawo su gurin nan.
To.
Da masu tafiya su gudu su tafi Maka, daga nan su samu wai idan su yi aikin hajji. Tunda kaga a wannan lokacin da na da bai fi wata ɗaya ba ai aikin hajji a lokacin da na da.
To, don haka su ne suka kasance a gida.
Ɗan Najeriya wannan problem ɗin ne da mai kwaɗayinta su samu aikin hajji.
Wato da tsarkin tsohuwa.
Suka biya kuɗi nan ma da tsarkin tsohuwa sun biya kuɗi akan duk dai sace ka za
Wato sun je za su yi aikin hajji ne, amma kuma sai komai nasu na aikin hajji ne sai su gudu.
Eh, to ai akwai waɗanda suke a can Maka ɗin, a Saudiya.
To.
Su kuma aikin su ka gane za su dinga su sace ka, sai su canza maka layin waya, sai su samu maka aikin da yafi wannan tsada kamar irin tsarkin tsohuwa da kuma ƙungiyar da za su sace ka su ma sai su kaka maka suka samu aikin hajji. Su ma fa biyan su ake, duk kasuwanci ake, kuma duk 'yan Najeriya ne mazauna Saudi Arabia.
To Allah ya kyauta. A ƙarshe washe gari
kuma duk an gargaɗe mu akan kar mu faɗa ko masu, shi isa na dinga gwagwarmaya na sha wahala saboda kan in faɗa. Yanzu zancen da ake waɗanda ɗin duk suka faɗa wannan koman, na rantse da tsarkin mulkin Allah suna so su da Najeriya, amma abin ya gagara saboda sun butulce wa iyayen gidansu kuma ba passport. Kaga yanta ya hannun iyayen gida.
Passport na hannun iyayen Subhanallah.
To a hakan ma ita kanta ƙawartawa da na kira ta nace ga ma'anan, tace an ma samu dama yanzu idan a hanyar airport zan haɗa ki da wanda zai zo ya sace kina cewa ƙasa ta zan tafi.
Ita wannan wanda kuka je tare.
Ita ɗin ne to wallahi ƙasa ta zan tafi.
To Haka na kwana ɗaya a daddafe.
Ita bata haƙura ba kenan. To Jaddi ya zo.
Alhamdulillah, safiya na yi sai ga Jaddi ya zo. Aka zo aka ce to shirya. 'Yan Najeriya nan gaba ɗaya kayana da shampo na da kayan sawa na, malabis ɗina gaba ɗaya na basu, na ce gashi nan tunda ban san ranar dawowarsu ba.
To kika ban musu?
Na ban musu gaba ɗaya kayan jikina.
Eh, ke to baki dawo da komai ba?
Ba abin da na dawo da shi. Kayan jikina gaba ɗaya na basu na ce.
To kayan jaka fa?
Kayan jakan duk na raban musu. To suna zaune a kurkuku.
To ke da zaki koma gida?
To ni da zan tafi gida kuma ai ni na fi kowa farin ciki.
Kika Me kika bari a cikin jakar taki kuma kika riko?
Me zan taho da shi? To hatta littattafai na da na tafi da su daga Najeriya gaba ɗaya Jidda ta ƙwace. Ciki har da wanda ma in ka ji shekararsa lokacin da za a yi min sallama a makarantar Islamiyya, aure na za a yi min sallama aka bani shi aka yi walima, Jidda duk ta ƙwace mu.
Ita karanta take Jidda?
A'a, wai ma'ana duk dai ta ƙwace su. Wai a ƙona
Dama kayan da kika je da shi ba su da yawa a cikin jakar kenan.
Kayan da na je, a'a, kayana da yawa a cikin jakata. To amma kuma ai abin tausayi ne, sun zama miskinai.
To ai ma miskiniya ce.
Eh to miskiniya ce, amma ni zan taho ƙasata.
Kin samu yanci ko?
Alhamdulillah, zan zo ƙasata.
To washe gari da Jaddi ya zo ya aka yi?
Da 'yan kuɗi na. Zan sai wasu, su kuma ban san halin da su kasance a wannan guri ba.
Haka.
Ko ba haka ba ne ba.
To ya aka yi da Jaddi ya zo?
Da Jaddi izo, ɗan sandan nan izo ya buɗe ya ce to wance kaza. Ba ma ni kaɗai ba.
Ba ke kaɗai aka kira ba.
Sai aka kira wata ita ma. Ita kuma 'yan Lagos ce.
To ita ma 'yar Najeriya.
Eh, aka kira a 'yan Najeriya dai mu uku aka kira. To waɗanda ɗin aka kira dukansu zaluntarsu aka yi.
Zalunta kamar ya?
Eh, ita aikinta na wata 3 mai gidan bai bata salari ba. Saboda haka ta zo ta ka ƙara police station, kuma a ka'idar in ka ƙara police station nan ɗin dai za a ce ka shiga ka zauna.
Ba za ka koma can ba. Tunda dama kila ka samu to ka samu matsala da iyayen gida.
maka yancin Za ka hau taxi, in ka hau za ka zo ka ce ta kai ka police station, in ka je za ka ce na ka ƙara iyayen gidana. Su suna son haka, ba sa so ka gudu, ka dai kai hukuma ƙara. To za a ce ka zauna a wannan ɗakin kuma har sai an
ɗin da mai ƙara da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba da a ciki
za a gwamutsa su. To saboda haka tare muka fito da ita, aka zo aka ce da ubangidan shi ma ya kawo mata passport ɗinta, ba ta zauna ba aka ba Ita ma gida ta tafi.
ita ma gida za ta tafi.
Abin da duk babu daɗi. Duk ba daɗi.
Lokacin Jaddi da ya zo kun yi ido da ido ko kuwa da Saham ɗin aka taho ne?
Ai Jaddi da shi da Jidda ba suka taho ƙarewarta.
To wanda a baya ba da ita aka taho.
Eh, muka je police station na ga sun yi cike an wannan ya kai takardar, an yi me an yi me. Sai suka ce in bi shi, na ce don Allah ku tausaya mun. Suka ce ai ina, na ce ni ba an ce ku kuna kai mutane da kanku ba, ni ma ku kai ni. Suka ce ai mu duk wanda kika ga mun kai mai laifi ne.
To
gwamnatin mu ce za ta mai da shi ta je ta zubar da shi a inda za ta ajiye shi.
Ya ci suka gaya miki.
Mai laifi ne, amma ke ba laifi kika yi ba, uban gidanki za ki je ki bi. Ba wata matsala da za ta faru, shi zai kai ki, ba wani damuwa.
To
sai na ji daɗin bayanan da suka yi min, kuma na gamsu, na san ba zalunta ta za a yi ba. Ina shiga motar nan da wa Allah ya haɗa nan ba Jidda ba.
To Jiddan ita tana cikin motar dama bata fito ba?
Tana gaban mota ne, kuma na shiga bayan motar Jaddi. Ta leƙo tana gaya min baƙaƙen magana. Ai dai za ki tafi ba kowace tsiya. Duk mun ƙwace kayan ki kaza da kaza, tana ta gaggaya magana wajen in ji zafi. Na ce ayya, na ce Jidda.
Akai ta zuba larabci.
Larabci.
Kika yi shiru?
Eh, na gaya mata na ce Jidda. Na ce
a ba sai ki mata shiru ba?
Ina ban mata shiru? Tabdija.
Sai da kika tanka?
Ai ka gaya, ta gayan cuta, ni kuma mutuwa na gaya mata.
Me kika gaya mata?
Na ce Jidda kun ƙwace dukkan malabis ɗin kayana, da wanda kuka min da wanda ba ku min ba, da littattafa. Eh, wannan take yi wa irin na ji ciwo. Na ce to amma kin manta ita wannan sutura a duniya aka same ta, kuma a nan za a bar ta, ba ta ƙare ni da komi ba.
Kika ce mata?
Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda biki isa ki ƙwace shi ba.
To.
Me? Ta zaci wani abin wannan ne. Na gaya mata ai kaga sai ta ƙwace. Ta ce umra. Kuma umra ta azumi wadda aka ce daidai take da mutum yayi aikin hajji.
Kika ce mata?
Gani ba za ki iya ƙwace min ita.
Hasbi Allahu ala umra, hasbi Allahu ala umra.
Bai kira.
Wai Allah ya isa umra, Allah ya isansa akan umra.
A umra ba da kika yi.
Eh, Allah ya isa. Eh, an Balarabe ya ce maka hasbi Allahu, Allah ya isa, kamar ka Allah ya isar min. Shine wai hasbi Allahu ala umra. Allah ya isa.
Ki ce umra da. To shi amma Jaddifa ya shiru.
Shi yana can suna ba a su kammala abin da su kammala ba, ya ce shiga
Oh, lokacin ba ku riga kun tafi ba.
Eh, ni dai
An ce ki shiga da kika je kuka yi aran gaba da
Jidda wannan abin ya ƙona mata rai.
To.
Can huf huf, a kasan Balarabe.
To.
Kwafa ce tasa.
Eh, kwafa ka barya.
Idan Balarabe zai ma kwafa ka jana huf, to wannan kwafa ce.
To.
Yi take har muka je hukumar da muka je
wajen siyan tiket wataƙila da za ku
maktaba, me ake ce mata, ofis ɗin nasu. Muna zuwa cikin girmamawa, Jaddi ije ice gashi gashi.
Shi dai Jaddi bai da matsala.
Eh, dama ai tun tsadadin aka dinga karanto mun kuɗi, abinda na manta uncle wanda yana da mahimmanci.
To.
Da aka tira aka tira, na ce sai na taho Najeriya, sai ce ai mashi adalci irin na ƙasar su.
Ya gaya musu.
Eh, idan mutum, ai na fa ko da yake na faɗa a baya, idan kai ne baka son zama da su, kai zaka biya wa kanka tiket ɗin da aka tafi.
To kai zaka biya maka.
Idan su ne kuma ba sa son zama da kai, su ne za su biya maka. To kamar yadda ai suka gaya min, duk waɗanda ɗin da nake cewa zan je in bi yan bati, to masu laifi ne, ƙasa ce za ta biya musu aje kuma a zube su a inda aka so.
To.
Ni kuma tun da ni ce ba na son zama da su, ba laifi ne ba, ni zan biya da kuɗi na kuma a dire ni inda nake buƙata.
Haka shi Jaddi ya ce.
Haka hukumar 'yan sanda suka gaya min.
To.
To saboda haka Jaddi yana kai ni suka ce.
Dama tun a gurin shi da Jaddi ya ce a yi mashi adalci.
Eh.
Kuma sun yadda akan cewar ke za ki biya.
sun yadda, Ni zan biya, suka gaya min kina da wannan kuɗin.
tiket.
Na ce nawa, suka gaya min da wuri-wuri da Larabci da sauri. Sai na ga kamar an gaya min miliyoyin kuɗi, sai na ce su tsaya, sai suka tsaya, na yi musu dalla-dalla, na ce kaza da kaza, na lissafa musu. Na ce haka suka ce na ce fi ina da su.
To.
A tare da ni akwai wannan kuɗin.
Kika ce musu.
Eh, sai ɗan sandan nan ya ji daɗi a ransa. Da na kirgo sai Jaddi sai ce ai akwai kaza da ban bayar ba, ba a san cewa duk kuɗi na a kwandam ɗin fa wayata. A nan kuɗin da yake Na rantse da Allah da Annabi, kuɗi na ₦400,000.
Kike tara kuɗin.
Ka gaya min kuɗin Najeriya wai shi zaka sa a kwandam ɗin waya, kuɗin Saudiya ne.
Kika sa Kika sa a bayan waya.
kimanin 400,000. A bayan waya na. Wallahi. Saboda haka na ɗauko.
Ya ce akwai ragowar wasu kuɗin.
Eh, to da na bayar again kuma jirgi mai tsada iyankan min, saboda dai a ce ban da kuɗin in zauna tare da su. Na kirgo sai aka ce saura riyal 50, saura riyal 100 kaza, ya ce in bayar. Ɗan sandan nan shi ma na buɗe a wata jakata na ɗauko. Saura kaza. To 50 ɗin da aka zo 50 riyal. To ita ce sai nake tunanin kamar babu kuɗin, duk sun tatike ni.
To.
Saboda haka sai ɗan sandan, sai Jaddi sai ya ce, sai ɗan sandan ya yi wa Jaddi tsawa. Miskina ce a bar tausayi. 'Yar Afirka, 'yan Najeriya, me riyal 50 da ba za ka yi ban mata ba, in ba za ka bayar ba ni sai in bayar. Sai ce Ɗan sandan iwa soja tsawa, sai sojan ice to shikenan na yafe mata.
Shi ɗan sanda yake cewa.
Ƙarshe
Wato da so suka yi ba za ki koma da komai ba kenan.
Eh, haka suka
Kuma ba su san ke da kuɗin ki ba a kwandon ɗin waya, bayan waya.
Nan na aji, ai sai ta dinga da ta sani ba ta ban salarin nan ba.
Ita Jidda ko Siham.
Siham ta bani salari na, ina ta ajiye abina, ina ta ajiye abina, a rabon wannan.
Tunda a baya can aikowa da shi kike.
Aikowa nake. To inda Allah ya taimake ni na ware wasu kuɗaɗe. Na ce wa'annan kuɗaɗen ba zan taɓa su ba, na yi alƙawari idan na dawo ƙasata, 'yan uwana su ma in yi musu wani abu idan na dawo.
Wato idan kika dawo ki musu hidima.
Yawwa. To kawai sai Ubangiji Allah sai ya kaddara dawowata. Dole kuma wannan kuɗi da su zan yanki tiket ɗina na dawo.
Gaba ɗaya kin kashe su.
Eh, ina zuwa hukumar yankar wannan ɗin Tiket.
Tiket.
Sai wannan Balarabe sai da dariyarsa da fara'a ice min Najeriya ko eh. Kano, Balarabe ne fa.
Balarabe ne amma ya ce miki Kano.
Na ce i Kano, sai ya ce to jirgin ki zai sauka a airport ta kaza da kaza ta Kano. Sai na ji daɗi, kaga tunda daga Abuja na tashi. To Yawwa, sai aka ce a Kano za a dire.
Da za ku tafi daga Abuja kuka tashi.
Saboda haka.
To amma tare kuka tafi koko su waɗannan wanda aka kira ku tare daga nan kin bar su, koko tare kuka je jirgi ɗaya kuka taho?
Wa'annan
Wanda kika ce an kira ku tare a wannan police station.
Ni ban ƙara ganin su ba, ni ba Jaddi a motarsa ya ɗauke ni ba, ai su kuma ban sanya aka yi ba.
A nan gurin. To amma wataƙila da
Amma ita ma da yiwuwar Balaraban ubangidan nata shine zai kawo Tunda shi ya cutar da Eh.
zai kawo ta. Shi Jaddi bayan kun shigo mota, na san ita Jidda tana ta rigima. Kamar maganar ta "Ah, yara kaza." To shi Jaddi ba abin da ya ce miki?
Jaddi ya yi min magana wadda na ji daɗinta. Ice alhamdulillah ko a yanzu ba mu da matsala da ke.
Ya ce miki?
Eh, Siham ta ji daɗin zama da ke.
Ya ce miki?
Jidda ta ce mata a ka mata Indiya, ta ce la. A ka mata Philippines, ta ce la. A ka mata me, ta ce ya za a yi wata 'yar Afirka ta tsaya tana kuka tana zubar da hawaye saboda ita. Ta ce ta ji daɗi saboda kin riƙe amanar 'ya'yanta kuma hankalinta ya kwanta, ba ki da problem da mijinta. Ta ce wallahi al'azibu tana ƙaunar ki, iya wannan abin da kika yi wa 'yata Allah yi miki albarka.
Ya ce miki?
Allah isaka miki da alkhairi.
Shi mutumin kirki ne dai.
Mutumin kirki ne, ce ba ni da damuwa da ke, kuma tsakana da ke sai godiya. Kuma muna son ki, muna ƙaunar ki.
Ya gaya miki.
Eh, kuma
Amma dai alamun Jidda ba za ta ji daɗin wannan zantuka.
Ai Jidda ita ko fitowa ma bata yi ba, tana mota, shi muna wannan ofis ɗin da shi.
Wajen biyan, wajen siyan tiket da sauransu, a nan gurin ne yake miki wannan bayanin.
Wallahi bai bar gurin ba sai da suka danƙa mani takardar da za su bani ɗin. Sai da suka danƙa min wa'annan, eh, wallahi sannan Jaddi cikin girmamawa ya ce ya wannan.
Ticket.
Har sai da nima da kaina na ji wani iri.
Za ki tafi ki bar su.
Eh Wallahi na ji saboda me cikin girmamawa. An girmama ni, kaga ba a wulakance ba, ballantana a je a ɗauke ni a watsar da ni, wanda za a ebe su a watsar da su a wani garin ma. Wata ba ma jihar su ba.
Gaskiya ne.
A je a watsar, to ka gani?
Daga nan kuma kawai sai lokacin jirgi yayi.
Alhamdulillah ba su wulaƙanta ni ba su tozarta ni ba.
Haka.
Eh.
To Allah ya kyauta.
To haka nan muka taho aka samu a wata zungureriyar mota inda za kaga wannan mota ita za ta kai mu inda jirgi yake, ko ba haka bane ba? To ita ma tafiya ce mai tsaho.
Tsakanin inda motar take
Tsakanin inda yau da inda jirgin za a kai mu inda za mu hau jirgi.
Ba a airport ɗin ba ne?
A'a, a nan ai office ne.
To.
Office ne, ina ga kaga za a ce na hukumar da za a yanki ticket daban.
Wajen yankan ticket.
To amma inda kuma za a je
Kamar muna a ce kila traveling agency wataƙila ko wani abu haka.
Yawwa, shi ɗin ne irin nasu ne, su ma agent ne ina ga wayannan ɗin, ka gani? Na Saudiya ɗin.
To.
Muka tafi airport tun da jirgi na sai ƙarfe 2 dare zai tashi.
Kuma a lokacin lokaci bai ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Tunda lokacin ka gani ko yamma ma yamma ta yi, a bashi a yamma ta yi. Saboda haka muka Eh, na je jira nake yi har awa nawa, kaga magariba ta yi min a airport.
An sha gwagwarmaya.
Kaga 2 zan jirgi na zai ɗaga.
A ƙarshe dai lokaci yayi kun tashi kun taho.
Eh, ai ko wallahi tallahi.
Baki ma ƙasar bai bai ba?
Ha, ina ni kawai ƙasa ta nake buƙata. Kawai ni duba agogo nake kawai, kana jin jirgin ina magana yana cewa
Jirgi ko yake magana ko rediyon cikin airport wanda zai yake faɗan sauka da tashi na jirgi ko?
Eh, ana cewa za a tashi 'yan ƙasa kaza Najeriya ƙarfe 2 jirgin su waye mutu waye rai kaza da kaza, kawai sai ƙarfe 2 tana yi kawai aka muka tashi.
Ƙasa kaza, kaza. Kuka tashi sai Najeriya.
Eh. Eh.
To baki ɗaga masa hannu ɗin ba dai ki masu bai bai dai tunda Allah ya zai mai da ke gida lafiya?
Ina fa, ni kawai gida nake so, ƙasata kawai. Ƙasata nake, ƙasata uwa Najeriya.
Da kika zo kuma kika ce a Kano aka sauke ku.
A Kano aka sauke mu.
To daga nan kuma fa sai gida?
Eh, daga nan kawai sai a gida aka gani, dama an san na faɗa ko yau ko gobe za a gani. Takacabe min da ni da mutanen Eh, sai ga na dira a Najeriya.
Da haka sun yi zuru-zuru jiran ki suke. Amma da suka ganki an yi murna.
An yi murna. Wallahi.
To mai sauraro, ka dai ji yadda ta kaya, da alamun dai shirin ya zo ƙarshe kenan ko?
Shiri ya zo ƙarshe, amma alhamdulillah ba abin da zan ce da ƙasar Saudiya domin na koyo abubuwa da yawa. Ciki ma ka ga na taso ina son waƙar Larabci. Dan akwai wani Balarabe wanda ake ce mai Maher Zain.
Maher Zain.
Yawwa. Dan ta kan waƙar sama na fara. Dan na yi kwafi wata waƙa da i.
Da yayi sai kika ce bari ki kwafa.
Ni ma sai da na kwaikwayi ta saboda dai a san cewa dai ni ma fa na ɗanɗani wannan lughatul arabiyya.
Eh, kuma kin zauna kuma shi ɗan Saudiya ne?
Balarabe ne, amma ba na ce dan wace ƙasa ba ce ba. Eh, amma
To a can ɗin kina yawan jin waƙoƙinsa ne?
Ina yawan jin waƙoƙinsa sosai sosai. Sai na haddace ta kawai.
Waƙar?
Eh, kawai sai ni ma na zo na ɗora tawa na buga ta. Ita ce gashin ta ya tsaho, ni wannan ne ya ɗaukaka ni, sai kaga ana a turo min ita wallahi.
Oh, akwai wanda fa idan suka yi sufa gashi sai zama kwikwi dogo.
Sosai, to wannan ni kuma shi ya fito da ni, sai ka ji ana ci hannunmu ya haɗu wallahi, gashi nan duk da ta min gashi na yayi tsaho.
To ba sauraro, lokacin wato labarin ba zai ƙare ba, za mu ɗisa aya a daidai wannan lokaci. Sannan kuma ita wannan baiwar Allah akwai wata waƙa wacce ita ma ta yi, za ku ji ta insha Allah idan lokaci ya bamu dama za a saka muku. An kullum kuma Azumi Musa Ibrahim nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya, kuma insha Allahu a ƙofa a buɗe take ga dukkanin waɗanda suke so su zo su ba da labarin su, musamman labari masu ma'ana wanda zai kasance akwai abin ɗauka a ciki, kuma akwai sharhi na malamai magada annabawa wanda zai biyo baya insha Allahu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Dalafin Muryar Zamani, wanda ita ce dai ta baku wannan dama ake kawo muku wannan shiri na Duniya Labari.